Bayi dukkanin zunubai. A hadisin Fadalat ibn Ubayd wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad da Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, Fadalat ibn Ubayd yake cewa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane uku, wato kada ka yi tambaya a kansu, mana yaya halinsu zai kasance a gobe kiyama, kada maka yi tambaya a kansu. Me ma'anar wannan? Ma'ana suna cikin wani yanayi ne mummuna gobe kiyama. Kada ma ka yi tambaya ka ji a wani yanayi suke, yanayin su ba kyau, ka ƙyale su kawai, kada ma ka yi tambaya ka san wannan, saboda munin a yanayinsu, yanayi ne na halaka. Mutane guda uku. Na farko shi ne mutumin da yana ja da Allah wajen girman Allah da izzar Allah, shi ma yana jin ya kai wani Munzali, ya fi ƙarfin umarnin Allah, ya fi ƙarfin hannun Allah, yana ganin duk abin da ya samu kamar shi ne ya yi wa kansa, yana jin wata izza, yana jin wata girma a cikin zuciyarsa, yana ja da Allah, ya mamanta wa shi bawan Allah ne, ya mamanta cewa shi bawan Allah ne, halittan Allah ne. To wannan kan ma kai tambaya gobe kiyama a wani yanayi yake ciki, yanayin sa baki, halin sa baki. Mutum na biyu, wa rajulun shakka fi amrillah, mutumin da yake yana shakkar al'amarin Allah. In shi Allah ya ci abu kaza zai faru, ko bai magana da harshensa, amma cikin zuciyarsa, eh to malamai dai suka ce Allah ya ce a cikin Alkur'ani kaza, amma wannan al'amarin a ya yi shakka. To wannan shi ma gobe kiyama halinsa ba kyau, kada kai tambaya ka ji a wani yanayi yake. Sai na uku, wal qanutu min rahmatillah, mai ɗebe ƙauna daga rahmar. Kullum shi baya jin cewa Allah zai kawo sauƙi, Allah zai tausaya wa bayinsa, Allah zai kawo arziki, Allah zai yaye bala'i, duk wannan baya ji. Kullum tunaninsa abin da yake ci a cikin zuciyarsa, ba samu zama lafiya ba, ba samu arziki ba, wannan fitinar ba za ta wuce ba, Allah ba zai taimaki al'umma musulmi ba. Haka za a zuba cikin kaskanci, alqanut. To wannan mai zunubi ya rayu akan wannan, ya mutu, to gobe kiyama kada ma kai tambaya akan mummunan yanayin da yake ciki. A shi wannan ya nuna cewa mun ɗauki abin kamar wasa, muna ɗaukar al'amura kamar wasa. A wannan abin ba zai wuce ba, wai wannan kaza, wannan abin ai ba za a samu zama lafiya ba kaza. To wannan fidda tsammani, fidda ƙauna daga rahmar Allah zunubi ne. Kuma ko baka faɗa da harshenka ba, inda kana jin wannan cikin zuciyarka ya zauna, shi ma laifi ne. Kuma abin da zai nuna maka munin wadda ƙauna daga rahmar Allah, wani hali ne na kafirai. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani bisa ga harshen Annabi Yaqub alaihi salam, innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawmul kafirun. Ba mai ɗebe ƙauna daga rahmar Allah sai kafirai wanda ba su imani da Allah ba. Dan me su ma suke ɗebe ƙauna daga rahmar Allah? Dan su kafirai ne, dan ba san Allah ba, ba san ikon Allah ba, ba san izar Allah ba, ba san rahmar Allah ba, ba san tausayin Allah ba, ba san Allah mai alkawari ne, ba san Allah mai san bayinsa ba, san da wannan ba. To ya san suke ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Ma kai mumi wanda ka san Allah, ka san sifofin Allah, to babu abin da ya haɗa ka da ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Annabi Ibrahim alayhi salam da aka masa bishara da ɗansa Ishaq, qalu basharnaka bil haqq fala takun min al qanitin. Dan suna faɗa masa wannan fala takun min al qanitin, yanayinsa na shekaru sun ja,